Da ya gabata mun karkare kissan Annabi Lut alaihi salam, wanda yau insha Allahu za mu ɗauko kissa akan waɗansu bayin Allah wanda suka gudu da addininsu suka tattara zuwa wani kogo wanda ake kiransu Ashabul Kahf. Ashabul Kahf, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo labarin su wuri guda cikin Alkur'ani, wato cikin Suratul Kahf, wadda ya haɗa da kissan Zulƙarnain da kuma kissan Ya'juj wa Ma'juj da kuma sahibu aljannatain. Ashabul Kahf waɗansu matasa ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin su, wanda suka gudu suka shiga wani kogo, wadda wasu malamai sun ce kogon tana wani wuri da ake kiranta Aila, ƙaryatu Aila, wasu kuma sun ce a ƙaryatu Nainawa, wasu kuma sun ce a Balqa, waɗansu kuma sun ce a Rum. To ala ayyati halin da ya koma ina ne, babban abin da ake so a fahimta shine abin da darussan da kissan ta ƙunsa da kuma izina da ake so a ɗauka a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa ma waɗansu matasa ilhami na bautan Allah. A lokacin da aka je wani taro na idi, suka ga yadda aka zo aka kafa gumaka wanda asali su mutane su suka san'anta waɗannan gumaka, amma kuma suka faɗi suna musu sujada suna roƙonsu. To waɗannan sai ya shiga cikin zuciyarsu cewa wannan abun ba daidai ba ne. Wani ya fara magana, wani ya zo shi ma ya ƙarfafe shi, wani ma ya zo ya ƙarfafe shi. Daga nan suka haɗu a wannan wuri suka ga cewa abin da ake nan ba daidai ba ne, suka sa ma kansu cewa ya kamata su haɗu a wani wuri su tattauna wannan matsala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi cewa alqulubu junudun mujannada, fama ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. So zukata runduna runduna suke. Saboda haka take wannan ya ga abin ba haka ba, wannan ma ya ga ba haka ba, wannan ma ya ga ba haka ba. Suka tattauna sai suka sa ma kansu cewa to su haɗu a wani wuri su ɗauki matsaya. To waɗannan galibin malaman tafsiri sun ce abna'ul akabir ne ko kuma abna'ul muluk. Su ɗin ma dama 'ya'yan manyan mutane ne ko 'ya'yan ma wasu sarakuna ne. Da suka zauna suka tattauna, a lokacin akwai wani sarki da ake kiran shi da Kayanus, wanda shi ne yake shugabanci a wannan lokaci. Sai suka ce to yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu ɗau matsaya, za mu je mu yi wa'azi wa mutane ko kuma kawai za mu ƙaurace wa jama'a mu je mu zauna mu bauta wa Allah. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Kahf, ya ce am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Ko kana tsammanin labarin mutanen kogo da allo da aka rubuta tarihinsu ko sunayensu shine abin da ya fi komi ban mamaki cikin al'amuranmu? Ba shi ba ne. Shi dai na daga cikin abubuwan mamaki, amma ba shi ne ya fi ban mamaki ba. To sai Allah ya fara da cewa iz Awal fitiyatu ilal kahfi, tuna lokacin da waɗansu samarika suka tattara suka tafi zuwa kogo, faƙalu suka ce rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Allah, ka ba mu daga gare ka rahama kuma ka yi mana tanadi na shirya cikin abin da za ka hukunta mana na rayuwa. To waɗannan yara sun yi abin da ake kiransa uzla, ko waɗannan matasa sun yi abin da ake kiransa uzla, wato su bar cikin jama'ansu su koma gefe domin su samu dama su bauta wa Ubangijinsu.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan yara lokacin da suka bar matasa suka bar cikin jama'ansu, suka keɓance, suka tafi suka je suka samu wani wuri, suka samu kogo suka shiga, wanda wannan kogo sun same shi yana da yalwan ƙofa kuma farfajiyan cikinsa yana da yawa, kuma kogo ne da baya fuskantar rana lokacin fitowanta, kuma ƙofan baya fuskantar rana lokacin faɗuwarta. To saboda haka sai suka shiga cikin wannan kogo da zimman za su ci gaba da bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Me zai faru? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu bacci. Allah ce fadarabna ala azanihim bil kahfi sinina adada. Sai muka buga akan kunnuwansu, muka ƙaddara musu bacci na shekaru masu yawa. Suna ta bacci a cikin kogo sama da shekara 300. Wannan sarki da ake kiran shi da Kayanus har ya yi zamanin shi ya wuce, har wani ma ya ƙara zuwa ya yi ya wuce, har wani ma ya yi ya ƙara yi ya wuce. Su suna nan suna ta bacci. Allah Maɗaukakin Sarki ce ana cikin wannan yanayi sun ba asnahu, sai kawai muka tada su, liyatasa'alu bainahum, domin su yi tambayayyeniya a tsakaninsu, wai kwanansu nawa a cikin kogon nan? Saboda sun tashi duka hai'ansu ya canza, kowa gashinsa ya yi yawa, wani ma gashin ya rufe har fiskansa, farcensa ya yi zara-zara. To amma kuma su suna ganin kamar cewa ai bacci suka yi, ai jiya suka shiga suka kwanta. Allah ya ce summa ba'asnahum liyatasa'alu bainahum, sai muka tada su don su tambaye ne a tsakaninsu. Qala qa'ilun minhum kam labistum, sai ɗaya yayi tambaya a cikinsu, wai kwanan mu nawa nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm, suka ce ai kwanan mu ɗaya ne ko ma yini kawai muka yi. To amma da suka tashi suka ga hai'as ya canza, kuma suna jin yunwa ƙwarai da gaske, don sun daɗe suna kwanci, sun daɗe suna bacci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai suna tambayan juna, wato bayan sun yi bacci sun tashi sai suka tambayi kansu. Summa ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada. Allah ya ce fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada, mun sanya musu bacci a cikin wannan kogo shekaru masu yawa. Summa ba'asnahum, sa'an nan muka tada su, lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, daga cikin su wane ne zai iya ƙididdigewa, zai iya gane adadin kwanakin da suka yi suna bacci. Allah ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, amma fa mu ne kawai Qur'ani ne zai iya baka labarin su, labari na gaskiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, kawai dai wasu samari ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, wa zinnahum huda, muka kuma ƙara musu shirya. To su waɗannan samaruka kafin su je su yi uzla sun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu, shine wa'azi. Ko ba komai, lokacin da suka tashi cikin jama'ansu suka haɗu a wuri guda, suka tabbatar da cewa wannan abun ba shine abin da yake na daidai ba, bauta ma gumaka, bautan Allah shine daidai. Sun shigo cikin jama'ansu sun kama wa'azi. Aka yi ta musu inkari akan wa'azin da suke yi. Kai daga ƙarshe aka kai ƙaransu wajen sarki Daƙyanus. Sarki ya sa a kawo su gabansa domin ya ji menene suke tafe da shi kuma me suke faɗa. To shine Allah yake gaya mana cewa isqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Suka tashi a gaban sarki suka ce lallai Ubangijinmu, Ubangijin samai da ƙasai shine Allah, ba za mu kira wani ba koma bayan Allah, mun yi haka mun zama mutane halakakku.
To me zai faru? Sarki ya sa a kulle su, aka yi musu nau'uka na azaba na wani lokaci, aka bar su a gani cewa za su dawo ko kuma da su doge akan abin da suke kai. To daga nan ne fa suka ga cewa ba su ci ta zama ba, da sun yi wa'azi ma mutanensu sun ƙi karɓa, sun yi wa'azi wa sarki ya sa an kulle su, ya sa an ɗauki mataki a kansu. To yanzu abin da ya fi musu kawai su bar gari su je su nemi wani wuri don su yi ibada. To shi ne suka tafi zuwa ga wannan kogo, suka je suka zauna, suka shiga cikin kogo a matsayin da su yi ibadansu, suka yi uzla, wato su ƙaurace wa mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wa idh itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kahf. Su da kansu a cikin tattaunawan suka ce to in dai har da mu kauce ma waɗannan mutane, mu rabu da su da abin da suke bauta mishi koma bayan Allah, to mu tafi kogo mana kawai. Yansur lakum rabbukum min rahmati, in muka tafi kogo muka zauna, Allah Maɗaukakin sarki zai tayar muku daga rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma zai kawo muku sassauci a cikin lamarinku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan bayin Allah da suka je kogo suka zauna, Ubangiji ya yi musu wani a tagomashi na zama da suka yi a cikin kogo domin sun yi fatan haka. Dan sun ce in dai har an yi uzulan nan saboda Allah ne, kuma aka tafi ne don a bauta wa Allah, don a guje wa ɓarna, to akwai abubuwa guda biyu da Allah zai muku. Na farko, yanshur lakum rabbukum min rahmati, Allah zai kawo muku daga rahamarsa, wa yuhayyi min amrikum mirfaqa, kuma zai kawo muku sassauci cikin lamarinku. To shine sai Allah ce wa tara shamsa iza tala'at tazawaru an kafim, kana ganin rana in ta taso sai ta ɗan kau daga kogonsu lokacin tasowanta. Wa idza gharabat taqruduhum za ta shimal, hakan nan idan ta zo da ta faɗi nan ma kuma sai ta bassu daga hagu. Wa hum fi fajwatin min, suna nan a cikin farfajiyan kogo. Zalika min ayatillah, wannan na daga cikin ayoyin Allah wadda yake nuna da cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. To saboda haka waɗannan bayin Allah sun gudu da addininsu kuma sun samu rahama daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ana gwada mini lokaci yayi, za mu tsaya ana abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abin da muka yi shi bisa kuskure Ubangiji ya fe mana, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Sai idan Allah maɗaukakin sarki.